Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum. A mu ta yau wanda muka mata take "Kowa ya ki ji". Kamar yadda ya tabbata a cikin Alkur'ani, Allah ke mana gargaɗi ayoyi da daman gaske, ba don komai ba akan rarraba, akan rarraba. Allah ya mana gargaɗi wurare da dama akan rarraba, saboda illan rarraba da yadda take lalata al'umma, take lalata musulunci, take lalata musulmai. Illan da muke fama da ita a duniya yau, inda kai a haɗe yake da wasu illolin da sun yi sauƙi da yawan gaske, wallahi rarraba ne. Shi yasa Allah ya riga ya san gaibu, ya san abin da tun farkon duniya zuwa ƙarshen ta zai faru. Shi yasa ya sauko da ayoyi daban-daban ya hana mu rarraba, ya hana mu rarraba, ya hana mu da mu rarraba gaba ɗayan mu. Don haka addinin musulunci a kodayaushe hana mu rarraba take, don rarraba illan da take kawo wa musulunci. Misali, a yanzu muna da babban matsala a gabanmu, ita ce me? A ce wannan gwamnati ta zarce. Mu wallahi arewacin Najeriya muna fuskantar wani babban barazana na wata musiba wanda ba mu san yadda za mu kare da shi ba. To kaga babban musiba ne ko? To musiban rarraba ya fi mana wannan musiba da ke tunkaro mu. Uwa uba, akwai musiban wata ƙungiya da ta fito aidan, ta fi wannan. Duk wannan iyaka azzalumai ne. In ka mutu suna zaluntan ka, Allah zai karɓa ma hakkinka, matukan ka bauta Allah mai kyau. Amma ƙungiya illanta sai ta sa ka kai za ka yi ta aikata munanan ayyuka, ka je ka halaka da tushi. Ka san kowace ƙungiya, kusan dukkan kungiyoyi suna da makaman da suke amfani da shi. To amma na yau za mu ɗauki gefe ɗaya ne, sai dai zai iya shafan duka ne, amma ɗayan ne gabanmu. Akwai wata ƙungiya wanda dama tun dakta na raye suna kiran kansu salafiya, amma da dakta ya riƙe wuta sai suka bullo da wata makida, sai suka daina cewa su salafiya ne, cat ya kare batun salafiya duk ya kare. Ba za ka ji suna cewa mu 'yan salafiya ba, duk makida ne kawai, sun ja baki kawai. Yanzu yadda ahli sunna suka yi shiru, wanda ba su da ma ƙungiya, irin ahli sunna da ba su da ƙungiya suka yi shiru suke dawa, su ma haka suka ja baki suka yi shiru, ba su nasabta kansu da wani suna. Wallahi makida ne, wallahi makida ne kawai. Amma mu tunda dakta ya karantar da mu yadda magabata suke wawware kowa, duk yadda ka ɓoye suna, akidanka sai ya nuna. To mu da ayyukansu za mu dinga nuna su wa al'umma, da ayyukansu. Tunda su ba su kira kansu ba, ba za mu kira su da sunan ba, aje, amma za mu yi bayanin akidunsu, halayensu, ayyukansu tabbatattu, kowa zai iya ganewa.
Kowa zai iya ganewa. An gane? Don saboda kowa ya gane, wanda Allah ya kaddara zai rabauta shi kenan. Shi sa yau za mu ɗan ɗau topic ɗaya ne, za mu magana kan makaman da kowace ƙungiya ke amfani da shi. Sai mu ga wannan ƙungiya ɗin ita tana amfani da shi ko ba ta amfani da ita ma, ta bambanta da sauran ƙungiyoyi. Sai mu duba. Na farko shine takfiru kulli, takfiru man lam yakun ma'ahum wa ikrajuhu an da'iratil Islam. Takfir kullu man lam yakun ma'ahu wa ikrajuhu an da'iratil Islam. Kafirta duk wanda baya tare da su, kuma su fidda da kai daga da'irar musulunci, gwada kai ba musulmi ba ne. Kuma wannan ina wannan abu ya ka duba ƙungiyoyin ma na garinka suna da wannan, suna aiki da wannan makaman ko ba su da shi. Mu za mu yi shara da na guda ɗaya ne, amma ka duba na anguwanku, na garinku, suna da waɗannan makida, wannan makaman da suke yaki da shi ko ba su da shi. Shine takfiru man lam yakun ma'ahum, kafirta duk wanda ya kasance baya tare da kungiyansu, to arne ne a wurinsu. Wa ikrajuhu an da'iratul Islam, da fitar da shi daga cikin addinin musulunci. Ita wannan ƙungiya ne ta yi amfani da ayan Allah da yake ba da umarni wa sahabbai akan Qurayshawa. Me Allah yake cewa? Fakatilu a'immatul kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Allah ya ce katilu a'immatul kufri, ku kashe manya-manyan arna jagorori, su suke batarwa. Me dalila? Innahum la aymana lahum, saboda su ba su da alkawari, an yi alkawari sun saba, saboda haka yake su. Su la'allahum yantahun, watakila su kawo ƙarshe na saba alkawari, an alkawari za su kiyaye. In an kakkashe har na kakana za su bi ne kawai, ka za su fara kiyaye alkawari. To wannan hikima da Allah ya bayar, idan mun duba ya tafi amfani da yadda Ibnu Amir ya karanta an la aymana lahum, ko ai hamza din fata ne, la aymana lahum. To Ibnu Amir da ya zo karatu sai ya ce la imana lahum, kuma la imana lahum dole da ma'ana yayi kasara wa mene? Wa hamza din. La aymana fata ahad, hamza kasara, la imana lahum ay la tasdiqu lahum wala dina lahum. Sai suka ɗauka ba mu, ai suka mayar mana kenan, bi ma'ana mu ba mu gaskanta manzon Allah ba, sauraka ba mu da addini. Shi yasa kowa ma za su kafirta shi, bai dame su ba. In ka duba sai suka amfani da yaki manyan manyan arna inda suka kamanceceniya. Duk wani babban malami namu a Najeriya, kai matattu ma daga kan suka fara tauna irin wai sakuwa don aya ta ji tsoro. Da kan Sheikh Jafar baya nan fa, ƙungiyar masu yada ƙungiyar suka iso Najeriya, ɗaliban ƙungiyar Sheikh Jafar baya raye, suka zo suka ce ai ina ya yi kuruji, babu ya yi kuruji kawai, shi kariji ne, ba dakili ba ne, ba dakili ba ne. Su ba san dama tuntuni dakili ne, bai yi kuruji ba, ba sai ya yi dukuli kafin ake kurujin ba, ai sai ya yi dukuli. To dama tuntuni shi dakili ne, ba kariji ba ne, dakili ne shi, ba kariji ba ne.
Kuma an riga an buga masu stamp, ko a makaranta ne aka ce kai dakili ne, ba yanda za a yi a zo a ce ma wai ka zama kariji. Me sai an duba me ka aikata. Ka saba dokan makaranta da dakili kenan, ka zama kariji. An gane? Sai ga da kan Albani baya nan fa a raye. Kai, duk wayannan malamai suka ce musu Albani, suka ce ko wai sunna ma irin na yan kungiya ba su taɓa yi, kaga ƙarshen bidiya. Wai sunna ma irin na yan kungiya ba su taɓa yi ba. Dr. Idris dai yana raye ne, ba abin da ba su masa ba. Me suke amfani da shi? Wancan a yaki manyan, suna ga an yaki manyan, to kananan za a yi saurin abin nan nasu. Takfiru man lam yakun ma'ahu, kafirta duk wanda baya tare da su. Kai, ya kai ga sai da aka kira manya-manyan, suka kira wannan yan kungiyar, manyan-manyan malama kasan nan, suka ce musu duk da suka hada da ra'asul jarima, suka ji ɗaya suke, suka ce duk ɗaya suke. To amma alhamdulillah, dama addinin musulunci bai da cin mutunci ba. Iyalan ra'asul jarima suka ɗau mataki a kai. Yanzu ba musulmai suke ce musu ba? Ai musulmai suke ce musu yanzu. Duk mai akida irin ra'asul jarima ya mutu, musulmi ma suke ce musu. Wanda da aya ma da Allah ya saukar na Ka'aba ya karanta ya ce wallahi da su ra'asul jarima ake. Innamal mushrikina najasun. Wannan aya ila akhir. Yace yayi rantsuwa mana a su ra'asul jarima ne, da su ake magana. Yanzu ya dace su musulmai ne, saboda matakin da suka ɗauka. Dama ɗan uwan kungiya ba Allah suke tsoro ba, menene za ka musu? Shi ya sa su ya zamo makamin su kenan dama, kafirta ka, su fidda kai daga musulunci. Wani ya ga haka zai ɗan ji tsoro. Ya kasance suna bakar magana, suna iya bin kanka duk girmanka da mummunan magana. Bai dami wannan kungiyan ba, bai dami wannan kungiyan ba. Saboda haka za ka ga su banda musulmai, musulman ma ahlus sunna, wallahi shine damuwan wayannan kungiyar. Ita wannan kungiyar wallahi damuwanta kenan kawai. Musulmai ahlus sunna ita ce damuwansu. Abin mamaki shine sai na gani wannan satin ɗaya daga cikin 'yan members na wannan kungiyar ya kafe Dr. Idris rahimahullah, ya kafe shi yana masa raddi, yana gwada cewa shi fa kariji ne. Kaga duk wanda ya ce maka yi kuruji fa arne ne yake gaya maka. Ka san da wannan fa, ba wai sai sun ce kai din nan arne ba ne. Kai, duk wanda ya ce maka kai kariji ne, to fa kai arne ne. Arne kawai yake gaya maka. Don kawarij arna ne, kaɗan arna ne, su ma sun tabbatar akidan su kenan kawarij arna ne. To duk wanda ya ce ma ɗan kawarij arne fa ya ce maka. A dakta ya mutu, amma ba su hakura ba. Shi yasa ma, kai, bari na tsaya. Shi yasa ma za ga a yanzu wallahi ba wanda suka sa a gaba kamar duk wanda suka ga yana rike da gaskiya. Duk wannan yana ɗaya daga cikin makida nasu. Wallahi yana ɗaya daga ciki, yana ɗaya daga ciki. Shi ne sai an ganka kai mai addini ne, kafin nan sai su fara maka zagon kasa. Ita wannan kungiyar, an ga kai malami ne ba, to su fara maka zagon kasa. Ya za su fara maka?
Za su fara illata ka da baki ka su. Allah ya yi su yan kungiyanci, ba su da kunya, wallahi ba su da kunya abin su. Duk abin da kai wala kunya ba ya da musu, kunya ba ya da su. Kuma wanzu Allah ya ce alhaya'u shubatun min al-iman. Kunya yana ɗaya daga cikin alamu ne na imani. Kunya wannan, wallahi musulmai kan ce kunya, akwai magana da ba zai iya faɗa ba saboda kunya. Yana da kyau, amma su babu, sun fara zagon kasa yanzu kan Musa Lukuwa, yanzu Sheikh Musa Lukuwa hafizahullah, ka duba yadda suke mashi, kuma in ya rasu sai sun zo su yi kuka. A ba gashi ba da dakta ya rasu, ɗaya ɗayan memban su ba wanda yake cin mutunci kamar dakta, ma dakta na rasuwa sai wai ya kama kuka. Wannan munafinci ai ba da da kai ba. Na farko ba da da kai a wurin mu ɗalibansa ba, na biyu a wurin Allah ba zai fidda kai ba. This student a karta shadid har ya bar duniya baka nemi yafiyansa ba, har ya bar duniya kana cin mutuncinsa, kuma ka zo wa haka na kuka. Da kalam farik, da kalam farik. La yumkin rajulun akil yasna hadha al-kalam. Ka san abin da ke ba daidai ba kenan, wai sai da mutum ya mutu. Ai abin da kake in daidai ne, ya kamata ya mutu yake murna, musulunci ta ci gaba, buɗi ta zo wa musulunci. Haka musulunci ta ginu dama. Duk wanda yana lalata addini to in ya mutu murna ake yi, musulunci ta sami sauƙi. Amma ka da kana kuka, wallahi ka tabbatar akidanka mummuna ne kenan, mummuna ne. To wannan na ga kan yana wannan rabbi a shi ka wannan yayi kuruji ai kaza. To mu ba ka fahimta ba, wannan shine girman Dr. Idris ba. Dr. Idris mutum ne kaman mu, kaman kowa. Za a masa raddi yayi raddi shi ma, za a yi kuskure shi ma yana kuskure, haka yake. To a babban abin da ya fi ɗaga min hankali shine a ce malami har yana iddiyayin malanta, yana iya karantarwa, amma baya iya bambanta tsakanin inkari da nasiha, tsakanin inkari da kuruji. Malami baya iya bambantawa cewa wannan inkari ne, a wannan kuruji ne. Malami a ce bai iya bambanta wannan ba, wallahi malanta babu shi, wallahi ba malanta kuma. A kai ina malanta wuri ba kai iya bambantawa ba. Ka duba irin zalunci da muke fama, ba su iya, su ma goyon bayan su ma suke yi da wannan zalunci. A gefe guda kuma ko ba iya bambanta tsakanin kuruji da inkari, so duk ɗaya ne. Dan Allah Dr. Idris ya mu duba, ya taɓa cewa shugaban Najeriya ba shugabansa ba ne, ko gwamnan wani gwamna daga cikin gwamnonin Bauchi wanda aka yi lokacin na raye cewa ba gwamnansa ba ne. Kai yawanci gwamnoni ma yakan taimaka wajen zuwansu, balle ku da ma akidansu fa, wayannan siyasan ma bata halatta ma musulmi ya shiga ba kwata kwata. Ka ji mummunan akida malam, wannan wani irin akida ne wannan? Wallahi insha Allah mun ci gaba da bayani wannan akidan, mai rabo zai gane. Allah, wannan mummunan akidan insha Allah mun ci gaba da warware ta kenan, mai rabo ya gane. Akwai wani ko ciyaman na gaba wani Idris, Dr. Idris ya taba cewa ba ciyaman nashi ba ne? To ta rayu kuruji. Kai, wannan ƙungiya babu ba. Kai, ƙungiya ba ta yi ba a rayuwa ne da kwata kwata. Shi yasa Allah ma ya hana yin ƙungiya, ya hana rarraba, ya hana rarraba. To asali ma shi yake taimakawa gwamna ya zo jiharsa. Inkari ma'ruf, me inkari? Su ba san inkari ba su ba. To yanzu me ne inkari ne? To an tambaye wannan mutane ne.
Masu iddi'ayin malanta suna ɓatar da al'umma, su fake kuma da tauhidi. Duk wannan mutane in tafiya ta yi tafiya, yadda shedan ya kawo bautan gunki a doron ƙasa, wannan ƴan ƙungiyar sai sun kawo nan gaba sun ce Annabi Musa ya yi kuruji wa Fir'auna. Ya mana an ɗauko hanya ne. Fir'auna ba shugaba ba ne? Me yasa Annabi Musa ya je na yakan zaluncin Fir'auna, bayan yana yakan, yana tabbatar da tauhidi, yana yakan shirka? Ko ba za mu san shirka ne ake yi ba? Shi yasa ya zamo mu'jizansa ya zamo siffan kamar safi ba safi ba. Yadda suke kumbulo bulo su yi abu ya kasance, shi ma yana da sanda ya jefa ta zamo ya fi nasu. Dama duk annabawan Allah, Allah kan duba mene a zamani ake gadara da shi, sai mu'jizansu ta kasance irin wannan. Yanzu an ka duba Annabi Isa, lokacin ana batun likitanci ne a duniya, likitanci ake tinkaho da shi a duniya, sai Allah ya bashi gagara koyo, ba bai makarantan ba, amma likitanci shi ya ninka duk yadda ake tsammani. Ya shafa gurgu ya warke, makaho ya shafa ya buɗe ido ya buɗe, duk wani abu ya shafa ko ya warke. Wani likita ne zai yi maka wannan aiki? To ne Musa Allah ya bashi haka. Gashi yana yakan tauhidi, kuma aidan gashi yana yakan zalunci. Dama annabawan Allah haka ne, musulunci an gina ta ne akan haka. Dole ku ɗauki ɗaya koma bayan biyu, wallahi wannan kawai na bai ɗauki musulunci mai kyau ba. Kuma wannan ƙungiyar abin da suka ɗauka kenan. Wannan ƙungiyar ɗaya daga cikin halayensu da za ka duba ayyukansu, duk mai wannan halin to ɗan ƙungiyar ne. Za ka ga baya yabo na gwamnati ya yabe ta, kuma baya kushewa. Hasali in ka yaba ba zai ce makala ba, shi ba zai yaba ba. In ka yaba ba zai ce makala ba. In ka kushe zaluncin gwamnati, to kai ne abokin gabansa. Dan Allah ku lura ku duk malami a Najeriya da yake da wannan, wallahi a kaurace masa. Wallahi ku kaurace masa tun da wuri, tun gari bai waye mutum ba. Shegiyar ƙungiyar ya kauce masa. Duk malami mai wannan akidan baya yakan zalunci, duk mai yakan zalunci ya ce masa yayi kuruji. Kaga Annabi Musa, wallahi nan gaba wani mutane aka ci gaba da tafiya a wannan akidan su, za su sami Musa yayi kuruji. A ba ga ɗarika ba, da tafiya ta yi tafiya ɗarika ba su ce Musa bai fahimci Fir'auna ba ne? Fir'auna mumini ne, yana ilimin hakika ne. To su ma haka za su yi nan gaba, tafiya ta tafiya, wa'annan 'yan ƙungiyar. To Musa ya yaki zaluncin Fir'auna, tuna ba a taba mulki shugaba azzalumi da Fir'auna ya ba mu labari wanda ya wuce Fir'auna ba, ko akwai a tarihi? Shi yasa ya zamo in za a yi batun shugabanci, wallahi da ana kwatanta duk zaluncinka, ana kwatanta ka da Fir'auna. Za ga ana kwatanta ka da Fir'auna. To wannan bawan Allah ya bani mamaki, amma bai sha mamaki saboda duk ƙungiya haka suke, ba su iya bambanta inkari da kuruji wa mutum. Kuruji shine fa ka ce wani ba zan masa da'a ba, in ya ce ka yi ka ki. Wani doka ne dakta ya taba kin biya na ko ya sa mutane su ki bi? A dan Allah ne, dan Allah dai a gaya min doka a Najeriya. Amma da yake shi wannan ne ka ya salam, wallahi na yi mamakin wannan mutum. Dama tuntuni hakan din ne. A lokacin ma shi yake cewa wai turjin masallaci. Shi duk wannan zaluncin da ake kashe muminai da ake yi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Da a kashe ran mumini ɗaya ya fi sauƙi ka je ka yi fata-fata da ɗakin Ka'aba. Gwara ka je ka rugurgura ɗakin Ka'aba ka mai da shi fili, zunubinka bai kai wanda ya kashe ran mumini ɗaya ba. Ran mumini na ake kashewa? Amma in ka yin kari, wai ka yi kuruji. Ka ji manyan malamai, manyan malamai ke. In ka yin kari a ce ka yi kuruji, saboda ba su iya bambanta kuruji da inkari. Inkari sahabbai sun yi wa yawansu, ya halatta a kan mimbari ma ake yi. Ba Umar radiyallahu anhu ba yana mimbari ba ne, Salman ne ko duka sahabbai ya masa inkari ba, ya masa inkari, amma ya ce masa kai kuruji. Sai ku yanzu a kan kyalle ma ba, ka duba shugaba ne wanda rabo to muka yi ma mafarkin cewa don shugaba ne ya raba kayan ma gaba da za kawo kashi 5, ya ɗauki kashi 3, zai raba kashi 2, ka damu ma? Balle naka kai ɗayanka, wai kana son shugaban ma ya sami daidai kamar naka. Aka raba abin mayafi ɗaya, sai aka gan shi da biyu. Suka masa inkari, yaya naka biyu? Yana shugaba ba. An raba babura ne, sai ga abin da naka da mota. Suka ce, ya kuma naka da mota kuma ka raba mana babura? Na wai bai ce ma ba ku ce ba kai. Haka ya masa inkari, ya ce na Abdullah, ya ce tashi kai bayani. Bai yi ba da bakinsa, ya ce ɗansa ya tashi ya yi bayani. Ɗaya ya tashi ya yi bayani, ya ce na wani nima an ban ɗaya. Ka duba shugaba fa. Akwai shugaban da ya kwatanta ya yi kusan rabin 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 Umar. Shugaba khalifa ne na duniya wanda ahlul Islam suka zaɓe shi, ba wanda karuwai, kare da jaki da biri duk suka zaɓa ba. Da yan daudu, ku da ba kwa zaɓe, mai haɗa ku da batun shugabanci, banda lalacewar wayannan mutane ba? Allah jarrabawa ne dama. Kowa Allah kan sako masa hanyar da zai jarrabe shi ya bata. Shikenan su sun ɗau gefe ɗaya, gefen tauhidi, shirka kawai, yakan zalunci babu. Wani annabi ne ya zo ya irin nasu, ya ga zalunci yadda suke gani yanzu, amma bai yaka ba? Wani annabi ne? Ah, ai ba sai na tambaya ba, su na tambaya. Wani annabi ne gashi ya ga zaluncin ɓoro-ɓoro? Balle mu da addinin mu ya ba mu umarni ma, man ra'a munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, zalika huwa ad'aful iman. Mu da aka ba mu umarni. Shi wannan malamin kuma ya zo yana wai ai kaza, ai addu'a, yana karanta wani har ya ɗauko daidai inda yan ake kuruji shugabanni ne ba, sai yake lafta wa ahlus sunna. Dan Allah ka duba, shugaba duk abin da yayi ba a masa mummunan addu'a, ai menene ne ne? Haba malam, wallahi ka hada kai da gindi da yawa, har an kasa gane ta ina ne kan ka ci kurkuda, ta ina ne kan yanzu ba. In ka saki abin ma a gane kan ma akuya ne ya damalmala ta. Yanzu kan an ce ta ina ne kan akuya, ka yanka, ba wurin yankawa. Haka yi wannan matsala gaba ɗaya. Ya haka yi mata, ya mai shi kaman karago, akuya da ranta ya mai ta karago. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce kuma Allah ya masa wa ya san za a zo baya, dama sai gaya mana, ya ce fa akwai shugabanni da za su zo baya wanda za su yi abu sai ku tunkiru lahu, sai kun masu inkari, azzalumai ne. Sai addu'a.
Ya ce, ya Allah, duk wanda Allah ya bashi shugabanci na al'umman nan ya zalunce su, ya takura masu, ya Allah ka takura masa. Wani addu'a ne na manzon Allah ba. To shi manzon Allah ya yi kuruji shi ma? A manzon Allah ya yi kuruji. Wani ƙungiya ne tunda sun noke, sun daina cewa salafiya, ba za mu ce salafiyan ba, maganganunku da su za mu dinga haska al'umma da su. Da maganganunku za mu haska al'umma, wanda Allah ya kaddara zai gane, zai gane. Yadda masussuka ai ya fara ɗiban mutane da yake matasan Najeriya suna son gaskiya. Masussuka ba karin ɗiban mutane kwanaki ba, ai kansa ma ya ta ya hau cewa ke zai ritaya wa 'yan izala. Kaɗan ba zai buga ritaya, kaɗan ba ka ji manganza lokacin da izza kana ji shi yanzu. Izala ta mashi ritaya, to ahli suna za su yi ritaya wa wannan ƙungiya insha Allah. Ba al'umma suke nema da mai yawanci kungiyoyi, kungiyan ba Qur'ani, shugaban abin memba na kungiyan masussuka gani a lokacin da jan al'umma yasa ya dinga buɗe kansa. To wannan yan ƙungiyar su ma haka ne, su ma za a je matsayin da insha Allah a jure din dai. Ai da suna cewa kansu salafiya, da dakta ya riƙe wuta ba su ɓoye sunan ba, yanzu suna ya bata. To wannan malamai suka riƙe wuta wanda yanzu su ma ana bayanin su wa al'umma, wallahi za ga su ma yadda aka yi masu suka zama babu, su ma za su zama babu. A lokaci ne ko bata kake kai, sai ka ɗan yi burwayenka, ka ɗan yi tashi kafin Allah ya don kwafar da kai har kasa, har kasa. Ai na Allah ne ke ɗorewa, wanda ba na Allah ba wallahi ba ya ɗorewa. Gaskiya ne ke tabbata, karya ba ta tabbata. Amma yanayin kungiyoyi abin mamakin ka dinga aunawa da nusus, da nusus kawai ka dinga aunawa, sai ga wannan ƙungiyar gaba ɗaya wani irin mutane na wannan ƙungiyar ne. Sai ka tuna kuma yanzu kuma ko shedan ne ya zo, wala za a bi shi, kuma za a bi shi, wala za a bi shi. Shi yasa in kana in masu suke mene, ɗaya daga cikin makaminsu shine bakinsu su ci maka mutunci, su zauna da mutunci. Duk malamin da gayya cin mutuncin malamai, kaga malami jira yake baya karantarwa fa, sai lacca kawai. In kana zai karanta to ya du yana karatun littafi, to akwai wani maudu'i da yake so ya guji wani Ahlus sunna ne, iyaka ta kenan. Wancan ma haka ne, ya so ya tabbatar da wai dakta yayi kuruji ne, yasa ya ga daidai gunda hukuncin da Ahlus sunna suke fara na kurujin yan khawarij, sai yake lafta hukuncin duk gaba ɗaya da halayensu da yake babu abin nan ɗin, babu tunani, sai yake haɗawa ba ya bambanta dakta inkari ne, su wancan kuruji ne, amma ba su iya bambantawa gaba ɗaya. Wannan kasu gani irin wayannan wani karatu suka yi ne dan Allah ne, wani ne karatu suka yi a ce har kai karatu ba ka iya bambanta tsakanin kuruji da inkari. Ƙananan ɗalibai na iya bambanta wannan kuruji ne, wannan inkari ne, amma malamai masu iya karanta littafi, masu iya karanta littafi, amma ba su iya ba. Me kake cewa? Alaikum salam.
Wannan tambaya ne ina so ka tambaya musu su wayancan mutanen.
Eh, tambaya ne, in tambaya maka su.
Suna kafa hujja da Imam Malik da kuma Imam Ahmad.
Da Imam Malik da Imam Ahmad.
Da kuma Ibn Taymiyyah.
Da Ibn Taymiyyah, duk su suna ba salafiya suke cewa ba, sai da dakta sai dinga, sai suka janye, suka daina faɗan salafiya. Yanzu kan suna faɗan salafiya? Wallahi da suna faɗa. Can suka yanke. To da ayyukanku da halayenku, maganganunku za mu ta haska al'umma insha Allah. Aha.
To shi ne wani su ne wanda mutane guda uku nan da aka musu tuta
Shugabanni, Imam Malik, su Imam Ahmad, wani irin Imam Malik har ya zo ba ya ɗora hannunsa haka saboda dukan da aka mashi, shugaba ya yi inkari.
Kuruji ko inkari ne?
Shi ma kuruji ne ba yan bina su wayannan malaman.
Kuruji ne.
Eh mana, Imam Ahmad akan jaki aka ɗora shi canza da shugaba ya ce babu Allah na Allah yana mene, yana ko'ina. Wallahi sun da sa yana ko'ina ne, da su an sa shi ne, bari ce Allah na ko'ina kauce. Aka bugi Imam Ahmad, aka ɗora shi akan jaki don ya zama izina wa mutane kenan masu cewa Allah na sama. Mabiya in su ne za su ce shugaban bai da laifi, in bid'an da ke gindinsa ne masu laifi, su suka zuga shi. A haka suka faɗa a Bauchi, haka suka faɗa a Bauchi. Kuma har mutum ya zo mutu wasu suna kuka, sun san sun zalunce shi. Sai an je kiyama, wallahi an je kiyama, sai an je kiyama. Ya san kun zalunce shi, ya sani. Shi yasa in ya ga irin ku azzalumi mai mara kunya, sai ce Allah haɗa ku da su wani. Ya san su ne daidai ku marasa kunya, marasa mutunci, eh, marasa mutunci, mahaukata. Sai ce to Allah haɗa ku da su wani, shikenan iyaka. Duk wannan an tafi nan gaba kam yadda suke yanzu komai suke kuruji, kai inkari kuruji. To wannan malaman dan Allah me suka dinga yi? A dan Allah, Ibn Taymiya ba fursuna ya mutu ba? Ba shugaba ne kulle shi ko talaka ne kulle Ibn Taymiya ne kai? A'a, shi ko me yayi?
Kuruji ya ko inkari.
Kuruji yayi ko inkari ne Ibn Taymiya? Sai shugabannin Najeriya, ka duba Umar fa, wanda fa ulul akdi suka abin da suka masa mubaya suka zaɓe shi, amma aka masa inkari. Ina ga shugabannin Najeriya da waɗansu Fatiha ba su iya karantawa? Fatiha, wallahi sun matallahi, a shugabannin wala ko Fatiha ba su iya karanta maka ba. Sallama wannan wallahi ba su iya ba. Sallama ya kai daga tura mu wani shugaba sallama ko yayi aka he dariya ake, sallama ma bai iya ba. Musulmi kuma wai irin su za ka haɗa su da shugaba da irin na da kuma na daɗin ma an ma masu inkari. Nawa nawa inkarin da aka man masu. Aha, me ke cewa? Wa alaikum assalam.
Malam, lallai a ƙadiyar inkari da kuruji ba wai ya taƙaita ne kawai ga malamai ko kuma ga masu mulki ba.
Eh, ga malamai, ga masu mulki ba.
Allah da kansa ya inkari wa annabinsa.
Bai kyau mana.
Annabi da kansa ya inkari wa matansa da sahabbai.
Mai kyau mana, a'a.
Idan mutum ya alaƙanta inkari da kuruji, yana ba iya kan malumar yanzu yake magana a kai ba. Magana ya tafi zuwa ga Ubangiji da ya halicce
Har annabawa ne ta daga har annabawa duk za ku ba.
Kwarai.
A wani mutane mummuna akida suka zo da shi ba. Yanzu fa su iya bune su na inkari ba ruwan ko barawo ba, a ba ka sun ji magana ko kansila su masa magana, in dai shugaba ne dai duk zaluncin da ya yi, ma zalaman nas, su ba su da matsala da shi. Su damuwansu kai ka kira kanka Ahlus sunna kuma kana yin kare wani azzaluma, shine damuwansu. Kai ne abin damuwansu, kai ne abin damuwansu kawai. Shi yasa wallahi sai ga da'awansu na farkon fitowarsu da yanzu ya bambanta. Me ya faru? Kaga ba gaskiya ba ne. Ai gaskiya ba ta canja kama, gaskiya ba ta canja kama. Amma da'awansu da na yanzu wallahi ya bambanta. Ba ga ma da ɗaɗɗayan ba ma da suna cewa yan bidiya arna ne. Mu malaman mu su Sheikh Jafar ya mutu ma fa suka ƙungiyar ta iso Najeriya sun ce arna ne. Ko sunnan irin na yan ƙungiya ba su taɓa yi su Sheikh Albani. Yanzu sun dawo har yan bidiya ma da yake sun kulle su, an sa musu ankwa, an fito sun ba da haƙuri, sun dawo suna cewa musulmai ne.
Kungiya kenan. Kungiya ta fi son wanda ya mata buro uba, to ta fi ba shi wuri. Kusan Najeriya mu ne haka take fa. Najeriya yanzu, Najeriya idan ka zamo sako-sako sai a ci tuwo a kanka. In ka zamo ɗan gangan, to wala kowa zai baka wuri. Yanzu ko ɗaya daga cikin ƙungiyar ba baki ba da cin mutunci, malamai na so su masa inkari, suna tsoron mutuncinsu da zai ci masu. Allah ba mu jin shakka mu kuma insha Allahu Allah ya yi alkawari ya taimaki mai gaskiya tsakaninmu da kuna ɗaura ɗamara insha Allahu yaki da wannan 'yan ƙungiya biznillahi ta'ala. Duk abin da za su yi su yi, wallahi na ci gaba da bayani insha Allah na wannan ƙungiyar a Hamid Kijan.
Saboda maganar buwa ya tafi ta suna sukan Ubangiji da kansa ma bai san bambanci inkari da kuruji ba ne, sai da ya yi inkari wa manzo Allah.
Mai kyau mana, kaga Allah ba inkari wa manzon Allah, ya yi wa matansa ba, ko bai yi wa matan manzon Allah ba? Yace zai ba su abin da mai kyau, a sake sarahan jamila. To yaya? Amma ba su bambanta tsakanin kuruji da inkari, ba su iya bambantawa saboda tsabaragen son zuciya da kungiyanci. Dama ƙungiya haka ta ginu, idan sun gane suka gwada bambancin, to fa za a gane. Shi yasa ba su so su sa kowane littafi ba. Duk ɗan ƙungiya, duk ƙungiya na duniyan Allah, in sun sa littafi, dan Allah bi su a hankali sai ka kama su. Ba akwai inda ba za su iya su fassara mai kyau ba, za ta warware akidansu, za ta warware akidansu. Yanzu na nawa littafai su sa daga farko har ƙarshe, ka ji suna sawa a ya sa a cikin duk malamanta? Wa ya sa littafi? Wani wa ya sa maka shi ba? Darasi nawa ne mana shi kenan ta kare ake gaya mu. Duk ne ba da saurari wannan ba ta lokacin ba, a ne ba da saurari shi wannan ba ta lokaci ne yayi. Bari kawai yake su al'umma kansu, al'umman da suke neman batar da su ne, ni ma su nake hari su gane illan su. Dabo nake faɗa su sa masu ido su gani suna da shi ko ba su shi, kuma su tambayi malaman su, shi abin da suke yin nan daidai ne a musulunci? That's what kawai shi da abin. Amma mutane yan kungiyoyi na zuwa tana na ɗiban mu al'umma saboda matasa kawai su gaskiya suke so, sai suka shigo a rigan Ahlus sunna suna yakan tauhidi, kuma at the same time suna yakan Ahlus sunna. Ah, why? كيف يا زول مالك أنت حاكم؟ Da haka jama'a mu gane, ba kowane malamin za mu bi shi ba, ba kowane malami za mu saurare shi ba. Ƙungiyar sun yawa, wannan ta fi kowane ƙungiya muni. Duk ƙungiyoyin da muke shi ba wanda take wannan ƙungiyar masu wannan malamai masu wannan wanda da sunan salafiya, yanzu sun ja sun bata, sun ba su faɗan salafiya. Duk makida ne, makida ne. Sun zama kamar yan Shi'a, takiya, na zuba takiya sai su ahli suna ne, kuma haka sunan ta karantar yakan ƴan uwanka akan abin da baka da dalila, sun fika dalila. Allah ya sauwake. Allah Ubangiji ya shiryar mana shugabanninmu. Wayannan kungiyoyi, ya Allah, ya Allah, ka magance mana sharrin su, ya Allah. Ya Allah, duk mai neman batar da al'umma, ba gaskiya ke ga al'umma ba, ya Allah ka magance mana shi. Ya Allah ka don ƙofar mana da shi, ya Allah. Ya Allah ka sa yana raye amma ba a yi da shi. Ya Allah ka san yadda za ka masa kamar yadda shi baya ba mai kula shi, don da musu batar da al'ummanka, ya Allah. Ya Allah ka kuɓutar da al'ummanka, ya Allah. Matasan mu suna son gaskiya, ya Allah, ka sani suna son gaskiya, kuma irin wayannan malamai sun zo sun fake da mene? Da tauhidi, ko sun ɗauki gefe ɗaya. Ya Allah ka bayyana su, ya Allah ka bayyana su wa al'umma a gane su ba daidai suke ba, a guje su. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله.